Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Borno ta horar da malaman makaranta guda 1,000, wato sama da 1,000, don bunƙasa fannin ilimi a jihar. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana irin nasarorin da jami'an sojin da suka samu akan 'yan ta'adda a ƙasar. Yayin da rundunar sojin Najeriya ta hallaka wasu manyan jagororin 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 9 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Fabrairun shekarar 2024 da wato 25 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya tabbatar da kashe wasu jagororin 'yan ta'adda, wato Kacalla Gwamande da Kacalla Shehu da yaransu huɗu, dukkaninsu a jihar Zamfara. Ya bayyana hakan ne dai yayin rufe babban taron haɗakar tsaro na manyan kwamandojin wato rundunonin tsaron Najeriya a wanda aka gudanar a birnin tarayya Abuja, inda kuma ya bayyana cewa sumamen da aka kai ya yi matuƙar wato dugunzuma babban jagoran 'yan ta'addan nan, wato Bello Turji, inda ya yi ta gudun neman mafaka tare da hanyar tsira da ransa. Sumamen dai an wanzar da shi ne ƙarƙashin rundunar tsaro, wato rundunar tsaro da shirinta mai taken nuna rashin tausayi a ƙauyen Ruwan Dawa da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. A nan kuma gwamnatin jihar Borno ta yaye sabbin malamai 1,181 a ƙarƙashin shirinta na horar da malamai don bunƙasa tsarin koyo da koyarwa da wato da ingantuwar ilimi a jihar. Bikin yaye malaman ya wakana ne a jiya Juma'a a kwalejin ilimin kimiyya da fasaha ta Umar bin Ibrahim El Kanemi da ke ƙaramar hukumar Bama ta jihar ta Borno. Da yake jawabi yayin taron, kwamishinan ilimin kimiyya da fasaha da ƙirƙira Lawan Wakilbe ya bayyana cewa an yi tsarin ne ƙarƙashin shirin bunƙasa ilimin yara mata na Agile, wanda ma'aikatar ilimin kimiyya da fasaha ta jihar ta wato ta assasa. Ya kuma ƙara da cewa wanda dukkansa na ƙarƙashin yunƙurin gwamnatin jihar, wato gwamnan jihar Farfesa Babagana Zulum, na bunƙasa fannin ilimi da bashi goyon baya kamar yadda aka gani a cikin wannan shiri na horar da malamai. A nan kuma Majalisar Wakilai ta ƙasa ta amince da buƙatar shugaban ƙasa Bola Tinubu na ƙara kasafin kuɗin shekarar nan ta 2025 daga Naira tiriliyan 49.7 zuwa Naira tiriliyan 54.2. Buƙatar hakan na zuwa ne bayan ƙarin kuɗaɗen shiga da aka samu daga wasu hukumomin gwamnatin ƙasar. Hukumomin da suka tara kuɗaɗen sun haɗa da Hukumar Tara Haraji ta ƙasa FIRS, inda ta tara Naira tiriliyan 1.4, sai Hukumar Hana Fasa Ƙwauri ta ƙasa Kwastam ta tara Naira tiriliyan 1.2, sannan wasu daga cikin hukumomin gwamnatin ƙasar suka tara Naira tiriliyan 1.8. A wani taron manema labarai da kakakin mataimakin majalisar Honorable Philip Obase ya yi a jiya Juma'a a Abuja, ya ce majalisar ta ƙudiri aniyar taimakawa Shugaba Tinubu wajen ganin an tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasar. A cewar Philip, majalisar ta yi na'am da shawarar Shugaba Tinubu na yin duba da kasafin kuɗin na 2025 don ƙara yawan kuɗaɗen zuwa Naira tiriliyan 54.2. Philip ya ce matakin hakan da wato na da kyau sosai domin hakan ya nuna jajircewar gwamnatin tarayya na ƙara ƙarfafa wato na ƙara farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da kuma inganta rayuwar 'yan ƙasar. Bugu da ƙari, ya ce za a mayar da hankali akan ɓangarori, musamman noma, wanda zai taimaka matuƙa wajen ƙara wadatar abinci a Najeriya.
Inda aka shigar da kuɗaɗen cikin bankin noma, yayin da shirin zai ƙara ƙarfafa noma da kuma ƙara inganta ci gaban karkara. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A madadin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, na gayyatar dukkanin musulmin Najeriya baki ɗaya na kowace ƙabila da harshe domin halartar taron makaranta Alƙur'ani na Najeriya.
Radiyallahu anhu wa radwanu zalika liman khashiya rabba.
سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي فليسرك لليسر.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
قل هو الله أحد الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب.
Taron zai tara alarammomi da hafizai, ɗalibai da malamai, makaranta da marubuta littafi mai tsarki daga tsangayu da islamiyu na yankuna kuma na kowane harshe domin baje basirar baiwa da musulmin Najeriya ke da ita a ɓangaren. Kawar da bambance-bambancen aƙida da dunkulewar musulmi waje guda da samar da haɗin kaina daga cikin manufofin taron. Taron zai gudana ne a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rajista. Shiga yanzu ku yi rajista domin zama cikin masu karantawa ko rubutawa, ko kuma zuwa domin shaida yadda za a gudanar da taron. Alƙur'ani dai shine littafi ɗaya da ya zo da addini ɗaya kuma ga al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa jami'anta sun hallaka wasu 'yan ta'adda 27 tare da kama 62 a wasu hare-hare da suka ƙaddamar a kan 'yan ta'addan a cikin mako guda a sassan ƙasar. Mai magana da yawun hedikwatar, Manjo Janar Marcus Kangye ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a a Abuja ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Buba wato ya bayyana cewa jami'an sun kuma samu nasarar kuɓutar da mutane 44 da 'yan ta'addan suka sace. A cewar sanarwar, nasarar ta samu ne tsakanin ranakun 30 ga watan Janairun da ya gabata zuwa jiya Juma'a 7 ga watan Fabrairun da muke ciki. Ya ce jami'an sun kuma kama wasu mutane 23 da ake zargi da satar man fetur tare da ƙwato wasu kayayyaki da ƙimarsu ta kai naira 292,644,100. Har ila yau sanarwar ta ce daga cikin kayayyakin da aka ƙwato sun haɗa da ɗanyen man fetur da ya kai lita 253,330 da lita 42 na dizal da lita 42,000 na dizal da lita 40 wato da lita 42,000 wanda aka kama wato suka haɗa da ɗanyen man fetur 253,330 da lita 42,000 na dizal da aka tace shi ba bisa ƙa'ida ba, sannan lita 5,100 na man fetur. A cewar kakakin, jami'an rundunar Operation Haɗin Kai sun hallaka 'yan ta'adda 18, inda suka kama 11 da kuma kuɓutar da mutane 31 da aka yi garkuwa da su. Sai jami'an rundunar Operation Fansan Yamma sun hallaka 'yan ta'adda takwas tare da kama shida da kuma kuɓutar da mutane 55 da aka yi garkuwa da su. Sannan jami'an rundunar Operation Safe Haven sun hallaka 'yan ta'adda huɗu Sun kuma kuɓutar da mutane 13 a yankin Arewa ta Tsakiya. Har ila yau, jami'an Operation Delta Safe sun kama mutane 23 da ake zargi da satar man fetur, tare da lalata haramtattun guraren tace mai da kuma wato kama makamai da harsasai. Bugu da ƙari, jami'an rundunar Operation Whirl Stroke sun kuma hallaka wani ɗan ta'adda ɗaya, inda suka kama mutane 30 da ake zargi da aikata ta'addanci. A yankin kudu maso gabas kuma, jami'an soji sun kama 'yan ta'addan ƙungiyar IPOB biyar tare da lalata abubuwan fashewa da kuma kuɓutar da mutane huɗu da aka yi garkuwa da su. Wato a ƙarshe, jami'an sun kuma ƙwato makamai 61 da harsasai 1,584. A nan kuma, gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya dakatar da dukkan mashawartan shi da hadimai na musamman da sauran wasu masu riƙe da muƙamai a gwamnatinsa. Gwamnan ya sallami jami'an gwamnatin nasa ne a jiya Juma'a a yayin wani taron bankwana da suka gudanar, wato da ya gudanar da su a zauren majalisar zartarwa da ke gidan gwamnatin jihar. Bayan dakatar da su, Gwamna Sule ya yaba musu bisa gudunmawar da suka baiwa gwamnatinsa, inda ya ce wasu daga cikinsu ka iya ƙara samun aiki a ƙarƙashin gwamnatinsa a wasu muƙamai da zai naɗa a nan gaba. A yayin taron, gwamnan ya kuma rantsar da Barista Labaran Magaji a matsayin sabon sakataren gwamnatinsa, wanda na ɗaya daga cikin kwamishinonin da gwamnan ya sallama daga bakin aiki, inda a baya shine kwamishinan shari'a na jihar. Sannan gwamnan ya kuma rantsar da sabon shugaban yankin Udage da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, Kwamandora Yahaya Ono mai ritaya, da kuma shugaban kwalejin ilimi ta Akwanga da 'yan majalisar gudanarwa na kwalejin. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya Gwamna Sule ya wato ya rushe majalisar zartarwar jihar tare da dakatar da dukkan kwamishinoninsa daga bakin aiki, inda kuma a halin yanzu ya aike da majalisar dokokin jihar sunayen mutane 16 don tabbatar da su a matsayin kwamishinoni. Masu kallon mu, duka-duka labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tare, a madadin Mansur Umar nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran.